Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalin wal akhirin. To wancan sati na ga malam wannan bai shigo ba ko? A malam Imrana. Ga su malam Sani wanzam da na saba motsi kaɗan in ce malam Sani ina muka yada zango. Ga su malam Shamsu ko in ce Sidi Shamsu. Shi ma yau ban gan shi ba daɗa. To daɗa yanzu mun ɗauko batu akan abin da ya shafi humra da ake mana bayani ko hamra. Muna cikin bayanin ta, ana sharhi ne akan hadisai 22 da aka mana. Za mu tashi yau inda mutum ya duba shafi zai ga shafi na 93 ne. An lura? 93 sai ka sako ƙasa ga wasu ɗori uku nan. Su ne za mu tashi a kansu. Shafi na 93, ku duba mun inda 93 ɗin ne, yau da uku ne. Shafi na 93 sai mutum ya yo ƙasa za ga sidira guda uku a jere, ta saman bata kai sauran tsawo ba. Inda aka ce wa fi sharhi aunil ma'budi, littafi ne a cikin sharhin aunul ma'budi. Yawwa, to in an zo ƙasa za a sauka ita shafi na 93 ɗin nan nawa ne? 80 ne. Eh, to gaba za a ƙara buɗa, a ƙara buɗa ne. Yawwa, sai an kai na 90 da yawwa nan ne ko? To ga can wancan ne da uku, nan da biyu ne, na gaban ne da uku. Wannan gashi nan, ai duk ko ina shafi biyu ake haɗa. Yawwa, to ƙasan sa shi kuma ga su tsira uku nan jere ta ƙarshen ƙasa, ƙarshen ƙasa. Yawwa, ga uku nan a jere ko? Yawwa, an lura? To shi yawwa, to ya ce mana wa fi sharhi aunul ma'bud, littafi ne lisunani Abi Dawudi. Aunul ma'bud shi ma littafi ne da aka yi sharhin littafin Sunan Abi Dawud ne. Aunul ma'bud li Sunan Abi Dawud, juz'i na 1 shafi na 248 ya kawo, ya ce mana nuƙila, an ciro ko naƙala, nuƙila an Tabari, an ciro hadisi daga Tabari, wa Fathul Bari, da Fathul Bari shi ma da kasan Aunul Ma'budi li Sunan Abi Dawudi. Fathul Bari shi kuma a sharhin Sahihul Buhari ne shi kuma. Wa Azhari, da littafin Azhari, wa Abi Ubaid al-Harawi, da littafin Abi Ubaid al-Harawi, wa jama'atun, da wasu jama'a ba'dahum, bayan su marubuta. Innaha, ita khamra, musalla, wani abin sallah ne, sagir, dan ƙarami, yi umaru, ana yin sa, ba za a ce ya amalu ba, yi umaru, ana yin sa min sa'afin nakhali, daga kabar dabino. Summiyat bidhalika, an ambace ta da suna khamra ko khumratu, li sitri halwaji, saboda tana rufe fuska, wal kaffaini, da tafukan hannu, a min harril ardi. An juya 94, daga zafin rana ai ƙasa, wa bardiha, da sanyinta in lokacin sanyi ne ko lokacin zafi. Fa in kanar kabiratun, in kuma ta wuce girmanta wanda a ɗora tafin hannu da goshi a kai, an lura abin nan, to ita kuma summiyat hasira, ya ana kiranta tabarma kaba, an kira ta tabarma. Kaga ya karamar dadduma ce ake yi, sai ya zamo ta kaba ko sa'irin nabat wanda zai yiwu a tufka a yi igiya ko a yi abin hawa. Waya qarubu kuma min hadal ma'ana, yana kusa da wannan ma'ana me ma fi Irshadus Sari, abin da yake cikin littafin da ake kira da Irshadus Sari, juz'i na 1 shafi na 365, wa Sharhul Ahwazi, da littafin Sharhul Ahwazi, shi ma shi kuma Tirmidhi yawa sharhi, Sharhul Ahwazi li Jami'i Tirmidhi, ka gani ko ga Sahihu Tirmidhi ɗin nan, juz'i na 1 shafi na 126, a abin nan daga zuwa na 272 kenan. Wa Fathul Bari, sharhin Sahihul Buhari, juz'i na 1, abin nan shafi na 411 zuwa na 100, daga na 464. An lura? Wa Hamish Tirmidhi, da hamish gefe kenan, kamar wannan Qur'anin da aka yi. Kun ga wani rubutu a nan? To shine hamish. Kaga na ai ga ayan Qur'ani. To in kana neman wani magana da take a fassara wani abu nan, to sai ka zo nan, gashi nan. An lura? Shine hamish. To akwai Tirmidhi yana a gefensa, wani malami ya masa hashiya, kamar da ake kira wani tafsiri Hashiyatu Sawi ala Tafsirul Jalalaini.
To shine, to kaman wannan. To sai ke cewa da hashiya ta abin da ya shafi a wane ne, Tirmidhi ko? Yawwa, hamishke juz'i na 2, shafi na 151 a zuwa na 152. Wa fi hamishil Bukhari, a Bukharin shi kuma ba wancan da aka ce mana Fathul Bari din ba. An lura, shi kuma Buharin kansa shi ma yana da wannan rubutun da ake a gefe na hamish din. To a hamish na Buhari, juz'i na abin da ya shafi menene, 76 ko, shafi na 136. To abuwa ba Buhari ba ne, Biharul Anwar ne. Dan Buhari bai kai 10 ba ma wani lokacin. An lura, juz'i na 76, to Biharul Anwar ne, shine rututu. Yace al khumratu, kun ga ya rufa tunda muka tosha mai khamra khamra ko, sai ce al khumratu hasiratun sagiratun. Ita khumra wata yar tabarma ce ake yin ta yar karama. Tu'mal min sa'afin naqali, ana yin ta da kabar dabino. Wa turammalu fil khuyudi, ana mata decoration kuma a dinkinta yanda ake yin dai mafici. An lura, kaga za a yi masa a rina wata kabar, wata ta yi kore, wata ta yi yellow, wata ta yi ja, sai a samu normal kaba kuma sai a saƙa, sai ga normal ɗin ga waye. Shine turammalu, ana masa decoration abin nan bil khuyuti a yayin ɗinki. Wa kana asalu isti'maliha, asalin amfani da ita kumra a matsayin kumra, ai siturun a suturatun, ayi amfani da ita a matsayin mai suturtawa ko wagitsa'ar lirra'asi ko marfi ga kai. Alkuzi o gitsa'ar lirra'asil kuzi, murfin abin nan kuz. Akwai wata tukunya da ake, wata ayata doguwa, wata ayata gajeriya, amma an zo sama sai a tsuke ta kan ya zama kamar na kula, amma kuma ba kula irin ta ruwa wa ɗayi alwala ba. Tukunya ce ganta ta ɗau kamar randa dai, to mu ce murfin randa. An lura, to shine, amma dai ba shi iya randa ba, shi yasa aka ce mana hose, kayan ƙarau, murfin kayan ƙarau da ake yi. Wal awani, da ƙorai dai. Kaga ƙwarya, wa yake yin ƙwarya? Ƙwarya wannan ta duma da ake cirowa a fafe, aniya ta duma ita ce haka. To da aka yi hatta su sun samira ne da robobin nan da ake da ana kiransu da aniya, amma isti'ara. Amma hakikanin aniya ƙwarya wadda ake fafewa ɗin nan amfani da ita a cikin gida. Su akushi su ma za su yi ga wancan abin da ya shafi khuz ɗin nan. An lura, to ana rufe su akushi da su randuna, wal awani, da ƙwarrai na amfani a gida. Ka gani ko? Abin da yake nufi a nan shi abu ne da ake yinsa kamar bigimi ko faifai ko makamfaci ko matankaɗi. Duk wani abu da ake da ai da kaba ne ko gara ma matankaɗi ana yin sa ne da abin da ake yin asabari. An lura, amma shi ma ai kaga nabatul ard ne. Amma da makamfaci da faifai da bigimi duk ana yin su ne da abin da ya shafi ciyawa ko kaba, duk ana saƙa su da shi. An lura, to sai yake ce mana wa abin nan, walamma kanat mimma ammatat al-ard ko wal awan, kamar na gida'ul ra'sul kuzi ko wal awani da ƙwari. Walamma kanat, ta inda saboda ta zama ana yin ta ne mimma ambatat al-ard, daga abin da ƙasa ta tsarar. Wa kana sahlatun tanawuli, sai ta kuma ta kasance mai sauƙin ɗauka ce. Ka gani ko? Ittikhadha a riƙe ta, ittikhadha rasulullah, sai manzon Allah ya riƙe ta, ila da aminci Allah ya tabbata a gare shi, masjidan, abun ɗora goshi ya sujada a kai. Yanzu ba ga turba ba, to duk lokacin sa da yake ba a turba sai irin wannan. Yanzu an ga mu da mafici ko? To duk ba mana maganar mafifici ba, ta iya kila lokacin su manzon Allah ma kila ba a fara mafifici ba, kila da afifita da irin wannan ake. Amma yanzu sai ga mu da shi, ana kiransa da Arabiya kuma mirwaha, shi kuma mirwaha. Na ga fanka ma kaga ita ma da aka yi ta, na ce su kula da waye, yanzu ana kiransa da awani. Kaga mirwaha sunanta, to kuma da aka yi fanka ita ma sai ake ce mata mirwaha a Arabiya har wala. Ka gani ko? To shine ista'ara ne ta ɗauka, amma asalin sunan na wannan ne mafici. To sai manzo Allah ya riƙe ta abun dora goshi. Kaga mu ma muna sujada akan mafici ai ko? Saboda me? An yi shi da kaba, kaba da ya kasa take. To shine irin wannan istilahin shine mu ma ya same mu. Li jabahatihi ash-sharifa, yana sata abin sujada da goshinsa madaukakiya. Fasarat as-sajadatu alal ardi, sai zama sujada akan ƙasa, ganin haka ta zama faridatun farilla. Wa alal khumratu sunna, akan khumra ita kuma sunna ne, sunnar Manzon Allah. Ka gani ko? Walaysa Lil khumrati allati tu'malu min sa'afin nakhli, bai zamo ga khumra wadda aka yi ta da kabar dabino ba khususiyatan, ma'ana ba dole sai ta kabar dabino ba, bin bis sunnati, a sunna, bal sunnatun a menene ta ummu kullu ma ambatatil ard. Sunnan nan ta game duk wani abu da aka yi shi da abin da ƙasa ta tsirar. Kullura duk wani abu da aka saƙa yayi kama da mabiji ko magimi ko faifai ko matankadi ko makamfaci, za mu iya amfani da shi mu yi sujuda a kai, ba sai na kabar dabino ba, inda daga ƙasa ya tsiro ilak zuwa ƙarshen abin da ya shafi magana. To kaga wannan sunna ce ana kwatanta mana ne. A can ya ce mana sujuda akan ƙasa zama farilla, akan humra kuma sunna. To amma wannan fahimta ce a tsohuwar makaranta yawwa, amma a mazhabin Ahlul Baiti sunna da farilla duk abu guda ne. Amma a tsohon makaranta suna cewa sunna ba ta kai ƙarfin farilla ba. An lura? Amma ita wannan sunna ai laruri ne ko? Mana manzo Allah ya sunnanta an farlanta sujada akan ƙasa ko abin da ƙasa ta tsirar. Aka shiga larurin da samun ƙasan yayi wahala, sai aka yi akan abin da ƙasa ta tsirar. Ko kaga tarkisi za su kira shi, ba sunna ba, rangwame, rangwame ne aka yi, amma duk farilla ce. An lura? To shine so yake ce mana to ya zamo wannan amfani. Aqulu yanzu mai littafi zai ƙarin bayani, dama ya saba da in ya kawo shi ma sai ya kawo nasa tunda ya isa malami ne shi ma ya cika. Yanzu za mu ji magana mai wallazi tahassala min tadabburi fi kalamil lugawiyina, abin da ya faru a cikin tadabburi akan magana zancen lugawiyina, malaman lugha, ma'ana masana lugar larabci, wal muhaddithina da malaman hadisi, wal fuqaha'i da malaman fiqh, huwa shine wallazi tahassala, abin da ya faru din. To me wanda ya faru? Yace huwa shine annal khumrata ko khamrata kanat tusna'u, shine cewa ita khumra ana yin ta ne min sa'afil abin nan, daga sa'ab kaba, aw nahwu ko wani kaba, wala takunu illa bi miqdaril wajhi, kuma ba a yin ta sai gwargwadon girman fuska, shi ake kira da khumratu. Wa in utliqa abin nan a hayanan alama huwa akbaru min zalika, ko da yake an yi itlaqin sunan har abin da yafi girman wanda ake iya fuskar ne, kaga iya fuska kaga bata fi girman turba ba kenan ko. Fil inaya wal mujaz, wajen abin da ya shafi ba da rangwantawa, wal mujaz da kuma halastawa, wa illa in ko ba haka ba, fama kana kabiran, duk wanda ta zama babba to fa huwa hasir, yanzu sai dai a kira ta da tabarma ba humra ba. Amma itlaqi ne aka jefa cewa humra ce domin tana ɗauke da abin da ya shafi a ƙasa. Yanzu in kawo da kali kai sallah ka ce kai sallah akan turba, in ka wani katon bulo kai sallah ya ka ce kai ko slab, yawwa kamar slab, a ce ai slab na ƙasa, za ka iya kiransa da turba? Ina za ka je da shi? Ka gani ko? To shine irin wannan abin shi ma malam ya kawo mana cewa ana kiranta da humra an yi ta daidai abin nan. A baya ya yi mana batun hamra da wasali sama, muna cewa hamra hamra. Da muka ɗan yo gaba sai ce malaman luga suna kiranta da humra. In aka ce humra da ha mai dhamma, humra, to iya ƙiɗin ita ce humra. Hamra kuma ita ce wadda ake ta mai faɗi. An lura? Babba daga kama daga ta yi girman da duma da abin da ya wuce haka. Sai ya ce mana a hamra kenan. Har can baya da zai bambance mana da hamra, hamratu da kuma khamru. Me ya khamru? Giya. To sai a ce ga khamra, yan shi suna jira kan khamra. Sai ce to bambancin khamra da khamru, ita khamratu take tana da takuri, ita kuma giya khamru take. Yawwa, khamru kawai ake ce mata. Ka gani ko? Yasa muka ce khamra zaka ji mun daura haƙuri a ƙarshe, ko mu ce khumra, ita ma muna ɗaurar abin da ya shafi wannan ke. To shikenan. Wa am haka ne? Wa amma bada'u sani'iha, amma farkon sini'iha, san'anta ta, yinta, fahal, shin abin tambayar a nan, kana min ajali takhmir al-awani, dama an fara ne dan rufe makai? Nan sai ya ce mana awani kawai, ce makai, ya hada da tukunyar da randar da akushin da waye, bai kawo mana khuz din ba. Khuz sai bambance, zaka fidda akushi da saranda da sauran wani ƙaramin abin rufewa.
Awani sai kuma ka ce ƙorai. To yanzu ya dawo makai kuma. To an yi shi ne daman dan takhamiril awani awwalan, tun farko daman, summa ittakhadha, sannan kuma daga baya manzo Allah sai ya riƙe ta ganin da tsirran ƙasa ne. Ittakhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe ta lissujudi, ya rinka sujada akai, likauniha ashalu, domin ita ce tafi saukin tanawul, riƙe a hannu. Am ko kuma tambaya ce wannan, am ko kuma annaha suni'at lighayati sujudi, ko dama an yi ta ne dan kawai ƙarshe a yi sujada akai, kamar turba. Bayan sujada me muke da turba? Kaga inna turbata suni'at lighayati sujudi, ita turba kawai an yi ta ne daman dan ayi sujada akai. To nan yake tambaya, ita daman kumra an yi ta ne sujada ko kuma an yi ta ne dan rabe ƙwarai, manzo Allah ya riƙe ta ala tarkhis, a rinka sujada akai. To bari mu ji me zai kawo mana. Faqat kadai lam taqib ala dalilun, wannan magana da muka kawo ba bata tsaye akan wani hujja ba, yu'ayyidu ayyan, wanda zai ƙarfafa kowanne min al'amraini, daga al'amari guda biyu. An yi ta ne don rufe makai ko an yi ta ne don sujuda? Ba wata hujja da za mu kawo inda yake cewa da ya ce an yi ta ne don rufe makai aka mai da ita ana sujuda, ko kuma an riga yin ta ne don sujuda, daga baya aka gano za a iya fara ta makai. Yace shi dai bai da wata hujja zai kawo a nan gun a ce haka, amma dai ya san dai ya halarta a sujada akai. To ai mu daman ba dole ma sai an tunda dai gashi nan ko yawwa. Yanzu mafici an yi shi ne don fifita daman tun asali, ko kuma an yi shi ne don mu rinka sujuda akai? Wannan abin rigima ne? Yawwa, ba ruwan mu da wani mutum, kawai mun ga an yi shi ne da ba an lura. To shine sai ce wa kana ai wa kaza, haka ne kuma lam taqib ala tarihi saniha, haka nan kuma ba wata hujja da ta tsayu ala tarihi saniha, a bisa tarihin yin ita khumra, wala ala tarihi a tawassu'ati, ko kuma akan tarihin yalwatawa, shine tawassu'atir rasul, yalwata da manzon Allah yayi, ma'ana bayan ƙasa, ya ce a iya yi akan abin da ƙasa ta tsarar, sallallahu alaihi wasallam, ina da amince Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkaka, lil muslimina, tawassu'atir rasul lil muslimina, sauƙaƙawa ko yalwata da manzon Allah ya ga musulmi, bis sujudi, a yayin sujuda, ala nabatil ardi, akan tsirran ƙasa. Na'am, an lura me littafi ce haka ne. Athabit, abin da yake matabbaci, huwa shine anna Tarkhis, shi wannan rangwamen, kana fil Madina, an yi shi ne a Madina, ba'da mudhi muddatin, bayan tsawon lokaci, laysat bi qalilatin, kuma muddan ma ba ƙarami ba, kama yadhharu min al akhbari al mutaqaddima, kama yanda ya gabatu a maganganu wa'anda suka gabata, ko kuma min al akhbar al ahadith mutaqaddima wanda suka gabata. To kaga ba wani batun taqaddama, abin da ake so dama a fitar mana, menene yasa ake sujuda akan turba, me yasa ake sujuda kai akan khumra ko khamra? Kawai dan an yi ta daga abin da ya fito daga ƙasa, shikenan. Duk wani jaye-jaye da za a yi mu ba nan ne mawdu'in mu ba. Mawdu'in mu mu fitar me yasa muke ake sujada kai. To nan ne muka kawo ƙarshen sujuda akan khumra. Goban Allah ya kai mu za mu tashi akan as-salatu alal hasir, sallah akan tabarma. Ita ma zai kawo mana hadisai in yi mana takamila kuma sai abin da. To bari mu mito a guje. Wa fi sharhi al-Ahwazi, abin nan sharhi Aun Ma'bud kai li Sunan Abi Daudi, abin nan ya kawo a juz'i na 1 shafi na 248, ya ce mana nuqila an Tabari, an ciro hadisi daga Tabari, wa Fathul Bari, da Fathul Bari, wal Azhari, da kuma Azhari, wa Abi Ubaidil Harwi, da Abi Ubaidil Harwi, wa jama'atun ba'dahum, da kuma wasu jama'a ma bayan su, innaha musalla, ita khumra abin sallah ne, sagirin dan ƙarami, yi umalu min sa'afil nakali, ana yin sa da zaborin dabino. Summiyat bidhalika, an ambace ta da haka ne, li satri hal wajhu, saboda tana rufe fuskar mutum, wal kaffaini, da tafin hannu, yayin da zai sujuda za a ɗora hannu da abin goshi. Min harril ard, ta shi daga zafin ƙasa, wa bardiha, da kuma sanyinta in lokacin sanyi ne. Fa in kanat, in ta kasance kabiratun, babba ce, summiyar hasiran, kawai ana kiran da tabarma. Wa bi qurbi min hadha ma'ana, daga cikin kuma abin da ya kusa da wannan ma'ana shine ma fi Irshadis Sari, abin da ya zo a littafin Irshadis Sari, juz'i na 1 shafi na 365, da kuma Sharhil Ahwazi li Jami'it Tirmidhi, juz'i na 1 shafi na 126 zuwa na 272, wa Fathul Bari, da Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari, juz'i na 1 shafi na 411 zuwa na 364, Wa hamish Tirmidhi, da kuma an duba hamish na jikin Tirmidhi, juz'i na 2, shafi na 151 zuwa na 152. Wa fi hamish Bihar al-Anwari, a hamish na Bihar al-Anwari, juz'i na 76, shafi na 136. Al-khumratu, ya ce mana khumra hasiratin, tabarma ce, sagiratin, ya karama, tu'malu, wadda ake yin ta min sa'afin nakali, daga zaborin dabino, ko mu ce muku kabar dabino. Wa turammalu kuma bil kuyut, ana mata decoration a yayin ɗinkin ta. Wa kana usal wa kana a menene, okay, a asali isti'maliha, farkon amfani da ita a matsayin kumratu, kumra, ai suturatun, abin lullubewa, wa gida'a, ko abin rufi, lira'asul kuzi, da kan abin da ya shafi tukunya da akushi da randa, wal awani, da kuma ƙwarrai. Walamma kanat, ta inda ta kasance ne min ambat min mimma ambatatil ardi, daga ana yin ta ne daga abin da ƙasa ta tsirar. Wa kanat sahalatun ko sahalatul tanawuli, kuma tana da saukin ɗauka kamar mafici ɗin nan dai. Ittakhadha, to dalilin haka sai manzon Allah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta, ka gani ko, masjidan, abun ɗora goshi a sujada akai, lijabati, ga goshinsa a sharifa madaukakiya. Fasaratis sajadatu alal ardi, da aka yi haka sai ya zama sujuda akan ƙasa ta zama faridatun, farilla, wa alal khamrati sunnatin. Mu kuma muka ce a sai dai mu ce rukusatun, domin farilla ita ce sunna, sunna ita ce farilla. An lura? Yawa. Wa ya ce wa laisa lil khamrati allati tu'malu min sa'afin nakali, bai kasance ba ga ita wannan khamra wadda ake yin ta daga zaborin dabino, ko mu ce kabar dabino, khususiyatun bis sunnati, a bata zama da khususiya cewa a yi ta da sunna sunna bace ba. Bal as sunnatu ɗin nan, sunnan nan ba ta takaita akan kumra ta kabar dabino ba ne kawai, bal sunnatu ta ummu kulli ma ambatatil ard, sunnar ta mamaye duk abin da ƙasa ta tsirar. In baka sami abin da ya shafi ƙasa ba, in dai daga tsiran ƙasa ne, to sunnar Manzon Allah ne yin sujuda akan ƙasa, sunnar Manzon Allah ne yin sujuda akan nabatul ardi, shine an lura. To saboda haka abin da ake taɗi kenan. Sai me aqulu, mai littafi ya ce zai ba mu bayani shi ma, wallazi tahassala min tadabburi, ko abin da yake faruwa a cikin tadabburi, musayan yawu kenan, tintintini ko wasa ƙwaƙwalwa, fi kalamin lugawiyina, a maganganun malaman lugha, wal muhaddithina, da kuma ulama ul hadith, wal fuqaha, da kuma malaman faqihai, malaman fiqh irin su Imamu Malik da sauransu dai. Huwa shine annal khumrata, ita khamra ɗin nan, kanat tusna'u min sa'abin, min sa'ab, ana yin ta ne daga kaba ko zabori, awul aw nahawu, ko waninsa. Wala takunu illa bi miqdaril wajhi, kuma ana yin ta ne gurgurdan faɗin fuska kawai kaman turba. Wa in atliqa a hayanan, ko da yake wani lokaci an yi itlaqin sunan, an yi ban shi sassaki ba kaide, alama huwa akbaru min zalika, akan abun ma da yafi girman ita turba din, kumra din, an lura, bil inaya, ta ɓangaren lura, wal majazi, da kuma abin da ya shafi gudunmawa da kuma halastawa. Wa illa, in ko ba haka ba fa, fama kana kabiran fa huwa hasinun, inda ba dan kawai an yi wa sunan kuɗin gora ba ne ba, da babban sunansa tabarma, ya karama ita ce khumra. An lura, shine abin da yake nufi. Wa amma ba'dahu ay wa amma ba da usniha, amma farkon fara yin tafa fa hal, shin muna tambaya, kana min ajali takhmiril awani, dama an yi shi ne dan a rinka rufe makai awwalan, tun farko. Summa ittakadha Rasulullahi, sannan manzon Allah ya zo ya riƙe ta shi kuma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lisujudi, dan ya rinka sujada, li kauniha, saboda ta kasance ashali, ita ce mafi sauƙi tanawulan wajen ɗauka, am ko kuma annaha suni'at ligayat sujudi, ko kuma dama an yi ta ne kawai dan is najada faqat kadai. Lam taqib ala dalilin, ba wani abu da ya tsaye akan dalili wanda yu'ayyidu ayyan, wanda yake ƙarfafa kowanne min al'amraini, daga wannan al'amura guda biyu. An lura? Wa kaza, haka kuma lam taqib ala tariki siniha, haka nan kuma ba wata hujja da ta tsaye a bisa tarihin yinta, wala ala tariki tawsi'atir rasuli, ko kuma akan tarihin yalwatawa, budawa da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wa sallama lil muslimin, ga musulmi, fi sujudi ala nabatil ardi, akan sujuda akan abin da ya shafi tsiro na ƙasa. Na'am, ya ce haka ne. Athabit, kawai dai abin da ya tabbata, Inna tarkhis, shi wannan tarkisi din, kana fil Madina, an yi shi ne a garin Madina, ba'da mudi muddatan, bayan wucewar wani lokuta, laysar bi qalilatin, kuma lokacin nan ba kaɗan ba, kama ya zaharu min al akhbar al mutaqaddima ko mutaqaddama, kamar yadda ya bayyana a cikin hadisai ko labarai da aka kawo mana wanda suka gabata. To insha Allah nan za mu yi da zango, muna miƙa ziyara ga manzon Allah da kuma munnan mu zuwa ga Allah awwalan, da mala'ikun Allah da annabawa da kuma ibadillahi salihina, da zagayowar ranar haihuwar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To insha Allah da yake muna cikin daurin ranakun ne, kuma makaranta da samu lokaci kila da za a ɗan yi batu akan maulidin. To insha Allah wannan shine ɗan takadiri da zan kawo mana daga cikin falala na maulidin annabi. Mun ga yana cikin akwai ibada wadda sako bai bata ta, to sai muka ga shi ma ya shiga ciki, kuma dukkan gaba ɗaya sun ƙunshi manzon Allah ne. Salatin annabi sako bai bata shi, shi dai in saban a wajen salatin ne aka yi saban. Ya za a yi kai sabo a wajen salati? Ka yi ba wanda annabi ya ce a yi ba. An lura? To nan ne sabo zai tasiri. Amma in dai kai salati irin wanda ya ce annabi ya yi, to annabi ya ce a yi, to shi ma zunubi bai lalata shi. Shine ma yake zama antivirus. Muhammad wa ali Muhammad. To kun ga mun cinna wa saban da muka yi daga wayewar gari zuwa yanzu, antivirus yanzu ya ƙone saboda falalar salatin annabi. Antivirus ne, kana yin sa da gaske bil haqqi, to ka ƙone duk wata masifa da take tattare da kai na zunubi na farko. Haka kuma taron maulidi mun gani cewa an tabbatar mana a tarihi Abu Lahab radda sai da Amina ta haifi manzon Allah, wata baiwarsa ta je ta bishara, mata Abdullahi ta haifi ɗa kyakkyawa kuma namiji. Haba, ya miƙe da ya ce na farko na ‘yan taki. An lura? Na biyu ya yi farin ciki, ya yi murna a wannan rana. Sai aka ce mana masu cewa Litinin ne, duk Litinin ba a masa azaba. Masu ruwaya yayin gidan manzon Allah kuma suka ce ina wushe nan. Masu ruwaya 17 ga Rabiul Awwal nan Juma'a, kuma sai ya zamo har kowa ya ci arzikin maulidin Abu Lahab. Sai mu ce har kafiri shi me? Shi me? To an yanta ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda murnar da Abu Lahab yayi, aka cire azaba a cikinta. In ta zo lahalau, bai cikin kunci, yana cikin rahama, duk abin da ake samu na ni'ima aljanna yana samu. To kila wani ya ce haka kafiri in yi maulidin annabi hashi, ko mu ce ma me ma asali, ai Abu Lahab ne ko? To kuma sai ya zama wannan din tafi. Ko yanzu ai zaka ji mutum yana fatan rasuwa a kai shi daren Juma'a ko ranar Juma'a. Kaga Alhamis, tun daga wurin Alhamis zuwa Juma'a, daga nan Juma'a ya daren Juma'a zuwa wayewa gari Asabar ta zo, yana faruwa daga daren Alhamis, Laraba kenan ko? Wannan falalar tana faruwa, in ji malamai fa, ba in ji Uzairu Badamasi ba, tana faruwa daga daren ranar Laraba da dare, ai shine daren Alhamis ko? To an shigo cikin daren Juma'a, sai ka riƙe wuta akan salatin annabi. Alhamis ta zo wunin gaba ɗaya kana cikin share-sharen dama ba ana cewa Juma'a da ta kyau. Yawwa! To in Juma'a ka za ta yi kyau tun daga Laraba, kai ma za ka yi wa ɗamara. Kaga ashe har Bahaushe ma ba ma iya malamai, Bahaushe ma ce Juma'a da daga tun daga Laraba take faruwa. To tun daga Laraba, daren Laraba, in ka kudurce wannan, to Juma'an ka za ta yi kyau. Kawai ka yi ɗamara ga Juma'a nan ta to ka fara tun nan da Laraba da dare, wunin Alhamis salatin annabi kake, bale Juma'a ta shigo, kuma Juma'a dare yayi har gari ya waye, alfajirin Asabar ya keto. To sannan ne kuma sai ka tara gaba abin da ka samu ka samu. Wannan Muhammad wa ali Muhammad, dalilin waye wannan aka haka? Dalilin haihuwar manzon Allah. To kaga yanta wannan rana fa wani ne yayi wannan, wani kuma maƙiyin annabi ne. Kuma bayan wannan murnar da ya sa hannu ya daki manzon Allah, inda aka umarci manzon Allah ya tara danginsa ya sanar musu shi manzon Allah ne. Ya zo ya samu annabi Muhammad yadda ki kirjinsa ya ce tabban laka ya Muhammad, haka ya ce, wanda take kunshin Allah wajen ko tur da kai. An lura? Ali hadha jama'atana, dan wannan ka tara mu, dan wannan ka tara mu. Me wani batun wani anabta?
Allah ya tashi raddi ya ce tabbat yada Abi Lahab. Da ya ce tabbat Abi Lahab da shi kenan, amma saboda wancan maulidi aka ce tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sai sula naran, sai ya shiga wuta. An ce kalli na biya abada, kaga nan ma magana ce. Za ta lahab mai ci ba hayaki, wa mar'atuhu, shi da matarsa Umma Jamil, hammalatul hadab, mai yawo da kirare. Shi ma ana yin ijaziya, ana yin kuma mujazi, kirare, ya da fitina, gulma cikin jama'a, ta dinga kai talla annabi ga dan gidanmu ne ya shigo da wani abu kulle kaza kaza kaza, yayi ta kaza da dare ya tashi ta wani irin abu, wane ne da waye, an lura da kuma na haƙiƙa ma kiraren ma tana iba ta zuba kaya akan tabarkin da manzo Allah yake wuce. Ka gani ko? To kaga Abu Lahab kenan. Amma aka ce mana yana samun garaɓasa ta wannan rana ta Maulidi. To ya kamata mu tsaya mu gyara tunaninmu. In dai wannan ruwaya mu abu mu ta inganta, kuma su ma masu faɗa da Maulidi wasu a wajen su ruwaya ta inganta. To in dai wannan ruwaya ta inganta, ya kamata ku sa hankali, ku sa mudubi, ku yi tunanin ta nutsu, ku gane Maulidi kuwa ba ƙaramin wani dandamali ba ne da Allah ya ajiye saboda Annabi Muhammad kawai a cire kitiba wa ma arsalnaka illa rahmatan. Ni ina rahman nan ma ba inda ta yi baltsi aka yi bonanzanta irin ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa in mutum ya ga dama me yi kuma bai kamata kai gaba da shi ba, tunda muna wanda yake da wannan hujjar yanzu kamar ni akwai wanda ya sai hana na maulidin annabi. Wannan fa rana ɗaya yayi iya juma'a, mun ce ruwaya juma'a 17 ga wata. Yaya yanzu inda Allah to Allah ya azurta ni din, to alhamdulillah haka ne, Allah ya azurta mu gaba ɗaya. In yi maulidi juma'a, washe gari in ce a zo Asabar, washe gari in ce a zo Lahadi yau maulidi, washe gari in ce Litinin ina da maulidi, in ci mace a Talata ina da maulidi, in ƙara ce a Laraba ina da maulidi, in ƙara ce Alhamis ina da maulidi. Na yi kwana nawa? Duk wanda ya wannan dan Allah a ranakun nan ba mu sani ba a lahira ko Allah yana da ƙarin wuni ranakun mako wanda suka fi guda bakwai, amma na nan da ya duniya ka yanta su da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin falala bace jama'a, ka gani ko? Kuma mai faɗa da maulidi in dai ba faɗa ya da mu ba, in dai iya faɗa ne, in ya faɗa mu ma mu faɗa, in ya faɗa da mu kuma to ba mu san za a yi ba, ma faɗa mar kan mu faɗa masa in ya faɗa da mu, saboda shi bai san me ake ciki ba ne. In dai zai dami mu ne muna iya samun wani waje mu je mu ajiye shi, in an gama maulidin sai a sako shi, kuma abincin maulidin da aka yi ma aka yi masa, a ce kai tunda baka maulidi ga irin abincin ka, in ka ce mana maulidi ba zai ci ba, saboda aqida sahiha. In dai ka ce na maulidi ce zai bai ci in ka kulle, amma ka ce to wannan gashi mun sayo ma abinci a ka zo ka ma sayo irin wancan na magajiyar da ya sani an unguwarsu, ka je ka kai masa gashi na me ka fi ci na suna ji ko? To kaga yanayi yasa Tinubu ya sa ana cin ba a tuna maulidi sai an gama ci a subhanallah, ashe na maulidi ne bidiya ya, amma ba za a iya amai ba ko? To dada saboda haka ba sai mun yi rigima da su ba. Ya ayyuhan nabiyyu jahilul kuffara ko ka yaƙi kafirai ta yaya? Ta inda suka bullo ma. Wal munafiqina, su kuma munafiqai fa wa ghalub alaihi, ka gallaza musu. Me gallazawa? Ma'ana tsaye a yanda kake. Shi munafiki bai so ya ga harka tana ci gaba na komai. To mu kuma bi kumaji bi iyayen mu, sai ka ji an ce ɗaukar nauyin ka ake, ayo ba kuɗin sa ba ne, ayo kaza kaza. To wa ghalub alaihim kenan. Bi sai a ce Iran ce take aiko kuɗi, dubu kowa sai ya anko, sai an yi kaza kaza, su cika gari. Kuma duk watan nan ya shigo kullum yan shi a ta maulidi har ya wuce, har wani ya zo har Ramadana, sai su ce in kaga sun samu lafiya to Ramadana ya zo ko, sai su fara sunna sahiha, ita ce tahajjudi. Sunna ce? A to mu yanzu in bid'a ce mu ga mu inda take, su kuma ga wani da abin da aka tabbatar bid'a ce annabi bai ba, sai ka ji an riƙe ta su kuma da maulidi, su ma su riƙe wuta sai ta yi ko azumi da ya wuce kuma shi kenan sun gama. An lura? To alal akalla dai wannan ba karamar falala bace jama'a, mu dage da maulidi. Ibada ce wadda zunubi bai bata ta, zunubi baya bata ladan maulidi. Inda yana bata da Abu Lahab bai samu wancan abin da ya shafi sakamakon ba. To Allah ya ba mu da manzon Allah, ya ba mu da Sayyid Zakzaki hafizahullahu. In ya ba mu da malam, ya ba mu da manzon Allah. Idan ka sauka daga shoulder a matsayin ka na yanzu na almajirin malam Zakzaki, kafin malam Zakzaki, to alamun kun yi hannun riga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan khasatan ga mu mabiya malam Zakzaki a yanzu, In dai ka bata da annabi, to zaka bata, zaka bar malam Zakzaki. Ta iya yiwa ne ya ce yanzu duk wanda bai bin Zakzaki shi ma bai tare da manzon Allah, ya ce ba da ku nake ba. Ina magana da mu ne da muka yadda. An lura ko kuma tunda ba ku gane ba, har yanzu kuna daga cikin uzuri na nazar wal ma'rifa. Ai ha uluhiyya ana yi ko da nubuwa, to balanta ne kuma mujaddidi mai kira. Amma nazar wal ma'rifan ku yi maza ku gama kan ku shiga kabari, saboda kaka je baka gama nazarin ba kuma mala'ika ya zo ya zare ka, kaga ya za a yi kenan, kuma ba zura ma izo za su yi ba sun je can. Yawwa, to nazar wal ma'rifan kai ka dage ka gama shi tun kafin ka shiga kabari. Mu nazar wal ma'rifan mun riga mun gama, mun ma kure kakakat, muna tare da malam. To inda nake cewa na tare da malam zaki yanzu, alamun ka bata da Allah da manzon Allah shine kaga ka bar hanyar. Sai in mutum kuma ya ce ƙarya nake, ka lura duk waɗanda suka daga tawayya ne menene, sai ga wani abu da ake faɗa musu da kuma su ma sun yadda duk ƙazanta ne, amma yanzu a wajen su wannan ƙazanta ta zama musu tsafta, ko musamman wanda ya bautar ɗagutu. To ga duk 'yan tawayya sun koma bautar ɗagutu da kuma wasu abubuwa na daban. To haka da mutum ya bar malam Zakzaki, to zai saki hanya kuma ya faɗa shoulda ya tafi, kuma duk komai ma zaka iya samun sa a ciki. To kaga ai alamun mutum ya saba da Allah ne kenan. Wannan malam Zakzaki ayar Allah ne, haka Allah ya ga dama ya zama. To muna roƙon Allah ko ana ha maza ha mata, ko da za mu zo cikin ta mana Yakubu cikin yan uwa cije mu, in dai wannan tafiyar ta mana zai, to Allah ta'ala ka ban mu a cikin ta, kuma muna nan daram daƙam, a ture mu a ce ba kwa tare mu, oh ne ce kenan, ai a zuci ne ko? Yawwa, to saboda haka in a takawa yake cewa ha hura ko duk da wata magana ita da mun dai muna nan tare da malam Zakzaki. Allah ya mana shaida, manzo Allah ya mana shaida. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na'am, salli ala